Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, muna neman agajin shi, muna neman ɗauki daga gare shi. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai so ne game da abin da ya shahi bayi. Da haka za ka samu Allah yana maimaita wa bayin shi masu imani lokuta daban-daban wanda suna daga cikin mafi girman ni'imar da Allah mai girma da buwaya yake tabbatar da ita game da bayin shi masu ɗa'a. ‘Yan uwa musulmi, lalle akwai mawasim, akwai wasu lokuta daban-daban wanda Allah yake yawaita ayyukan alheri a ciki, sannan kuma Allah ya sa ma wannan lokaci ko kuma ya bashi wata albarka ta musamman. Sannan kuma mutum mai imani idan ya amfana da waɗannan lokuta zai ƙara samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma zai ƙara samun ɗaukaka a wajen Allah mai girma da buwaya. Al-Imamu Tabarani, Allah ya rahama a gare shi, yake cewa hadisin Muhammad ibn Salama al-Ansari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi tanadin wasu kwanaki a cikin al'umman nan, wanda wannan kwanaki dukkan mutumin da ya yi ƙoƙarin bibiyar waɗannan lokuta da ayyuka na alheri, to la'alla wannan bawan zai iya dacewa da samun wata rahama ta Ubangiji, wanda daga wannan rahamar har abada ba za ka ƙara tsiyata ba. La yashqa ba'daha abadan. Daga wannan lokaci idan ka dace da samun rahamar Allah subhanahu wataala, magana ta riga ta ƙare. Lalle wannan wani abu ne da yake da mahimmanci a cikin rayuwar mutum musulmi, kuma Allah yana maimaita irin waɗannan lokuta saboda bawa ya dace da samun rahamar Allah mai girma da buwaya. ‘Yan uwa musulmi, dukkan mutum mai imani ya kamata ya zamanto a cikin halin jira na irin waɗannan lokuta, saboda in sun zo wannan garaɓasan da ke cikin wannan lokacin kar ya barka. Da haka daga cikin waɗannan lokuta za ka samu wannan wata da muke ciki, wata na Sha'aban, wanda a yau iya da kusan kwanaki guda 8. Wannan wata ne wanda ake mushi taken da sunan cewa shaharul qurra, wata ne na makaranta masu karanta Alƙur'ani. Ana mushi taken da cewa wata ne wanda turfa'u fiha al'amalu ila rabbil alamin, ayyukan bayi da raskwana gaba ɗaya ana aika su zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata na Sha'aban. Sannan kuma wata ne wanda yake shiri ne da kimtsawa da ɗaukan tanadi game da tinkaran wata wanda yake na Ramadan. ‘Yan uwa musulmi, mu duba halin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da wannan wata wanda yake na Sha'aban. Aisha, Allah ƙara yarda a gare ta, sannan Usama ibn Zaid yake cewa, na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ma'aikin Allah, ban taɓa ga kana azumtan wani wata ba ka azumci kwanaki da yawa a cikin shi in banda wannan watan na Sha'aban. Manzala me yake ce mishi? Yake cewa Usama ibn Zaid, sai ya ce mishi, zaka shaharun, ai wannan wata na Sha'aban wani wata ne wanda da yawa daga cikin mutane suna rafkana game da bauta wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wata ne wanda ayyukan bayi ana ɗaga su zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Abin da yasa nike yawaita azumi, ina so a ɗaga ayyuka na a lokacin da nike cikin halin azumi, a ce ma Ubangiji subhanahu wataala an bar bawan kawa ne yana cikin halin azumi. Yan uwa musulmi, lalle idan Allah subhanahu wataala ya so bawa, wanda waɗannan kuma su ne irin kalan ayyukan da suke sa bawa ya dace da samun yardan Allah, Allah ya soka, wannan alheri ne mai girma, kamar yadda zo a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mazalla ke cewa akwai wasu mutane guda uku Allah yana son su, akwai kuma wasu kalan su guda uku wanda Allah yake kyaman su. Waɗannan guda uku da Allah yake so, na farko daga cikinsu, farajulun ata qauman, mutum ne zai zo wajen wasu mutane, fasa'alahum billahi, ya ce dan Allah ku mun kaza, ko dan Allah ku yi kaza, wani abu na alheri. Walam yas'aluhum bi qarabatin, bai roƙe su ba ko bai tambaye su ba da irin dangantaka ko zumunci ko sanayya da ke tsakaninsu, cai kawai dan Allah ku yi kaza. Waɗannan mutanen sai zamanto babu wanda ya ɗaga kai ya kalle shi. Fatakhallafa rajulun bi aqabihim, bayan mutumin da ya nemi a yi kazan nan ko a bashi kaza ya bar mutane, sai wani mutum ya bibiye shi, ya je ya samu wannan mutumin ya bashi wannan abin da yake buƙata. Babu wanda ya san an ba da sai shi wanda aka ba, sai wanda ya ba da, sai Allah subhanahu wataala. Manzala sallallahu alaihi yake cewa kaga irin wannan mutum ne wanda Allah yana son shi. Me yasa? Saboda ɓoye ayyuka na alheri abu ne wanda yake iya da muhimmanci a cikin rayuwar mutum musulmi.
Duk lokacin da aiki ya fitowa hili, to ya zamantowa akwai ƙalubale na mi na riya a cikin shi. Amma idan ya zamanto dama wani abu ne wanda yake ɓoyayye, babu wanda ya sani, tsakaninka ne da kai da Ubangijinka, to kaga wannan daraja ce wadda Allah zai so bawa idan ya zamanto bawa iya da wannan ɗabi'a, taimakawa mutane khifyatan, a cikin halin ɓoyewa, wanda babu ma wanda ya san abin da aka yi sai kai wanda ya kai da sannan da wanda kama da wanda kuma kai dan shi, wanda shine Allah subhanahu wataala. Mutum na biyu, manzala sallallahu alaihi yake cewa mutumin da ya kasance yana cikin wata tahiya, ana cikin tahiya cikin tawaga, sai dare ya same su. Lokacin da dare ya kai musu kuma an gaji, babu abin da ake buƙata sama da barci. Da suka sabka a wani waje, sai wani mutum ya tashi ya riƙa maimaita ayoyin Alƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani, yana karanta Ƙur'ani, yana maimaitawa. Wannan mutumin iya da ɗabi'a da hali daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala yake son su. Mutum na uku, mazala yake cewa mutumin da ya huta cikin tawaga ta zuwa jihadi ko wani yaƙi, wannan lokacin da aka tahi aka haɗu da abokan gaba, sai aka ci nasara a kansu, ya zamanto abin ya rinjaye su, shi kuma ƙarhin imani shi yasa ya riƙa kutsawa, ko ya kashe ko ko kuma ko ya kashe ko a kashe shi, musulmi su ci nasara. Yana cikin wannan halin ya kutsa, wannan kutsa wanda zai yi saboda Allah, wannan mutumin shi ma iya daga cikin ɗabi'u da halaye wanda addinin musulunci yake so, iya daga cikin kwaɗaitarwa da addinin musulunci yake yi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kira shi da suna Anas ibn Nadir. Anas ibn Nadir, lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, yake cewa: "Ya Rasulullahi, in qutiltu fa aina ana? In an kashe ni ina ina?" Manzo Allah ya ce mashi: "Anta fil janna, kana cikin aljanna." A wata riwaya, wani ya ɗauko wasu ɗan dabinai yana ɗan ci a hannun shi, yake cewa: "Wallahi la in baqitu, in dai har zan wanzu ina rayuwa, a ce har sai na cinye wannan dabinin da ke hannuna," ya ce, "wallahi na yi rayuwa mai tsawo." Sai ya yi watsi da wannan dabinin, sai ya shiga hilin yaƙi, aka kashe shi. Manzon Allah tabbatar da can aljanna ne. Da haka iya daga cikin abin da Allah yake so ga dangance da bawa, wanda wannan zai sa Allah ya soka, shine aikata ayyuka waɗanda suke na gwagwarmaya akan ka'ida wanda yake na addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa za a zo wasu lokuta waɗanda fitintinu za su yawaita. To duk lokacin da fitina ta yawaita, mutum musulmi ya san abin da yake, ya shiga cikin nutsuwa. Ko da wane zai ce kaza, wane ce kaza, an shiga rigingimu, wani ya ma rasa ina zai sa kawashi. To a irin wannan yanayin sai ka kimtsu, ka abin da za ka aikata ya zamanto abin da Allah da manzon shi suka ambata akan fahimtar sahabban manzon Allah. Duk maganar wani mai magana a je shi gehe, wane da wane suna rigima ba naka ba ne ba. Kai abin da ke gabanka, ya za a ka bauta wa Allah kuma ka huta daga cikin wannan fitinar saliman ganiman. Kuma wannan baya ba yanda za a yayyu sai lokacin da ya zama to ka ɗauki tafarkin bin Qur'ani da hadisi akan fahimtar magabata. Amma ka ce zaka biya wannan, zaka biya wannan, wannan ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Da haka da iya daga cikin ayyukan alheri wanda yake sa Allah ba Allah yake so bawa ya aikata a irin wannan lokaci, ya zama to ka aikata ayyuka na alheri cikin wannan wata na Sha'ban, saboda wannan yana sa Ubangiji ya so bawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ku sani lalle wasu kwanaki za su iske ku, za ku riski wasu kwanaki na haƙuri, wanda zai riko da addini shi kamar mutumin da aka ce buɗe hannunka, aka ɗora mishi garwashin wuta, aka ce ya jimƙe shi, kasan tabbas abu ne wanda yake yi da wahala. To irin haka za a zo a wayi gari, ya zamanto harakan addini, al'amarin addini ya zama wani abu na daban, saboda al'ummar da ya zamanto maimakin su tsaya su bauta wa Allah, an shiga wata dagajiya ta daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana imaninmu. Ƴan uwa musulmi, wasu ayyuka ne ya kamata a cikin wannan wata mu ba su muhimmanci, duk da cewa watan gashi na yau kusan kwana 8? Abu na farko, tafaqqudul qalb, kama zuciyarka bincike, ka tace zuciyarka, ka tabbatar da cewa ayyukan da kake kana yin su don Allah ne. Wannan shine abu na farko, saboda duk ƙoƙarin da zaka yi, in baka yi don Allah ba, to aikin wahala kawai kai. Kenan abu na farko, ka tabbatar da ikhlasin aikin da zaka aikata. Abu na biyu, al-iktharu min as-siyam, mutun ya yawaita yin azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. Mutum ya yawaita, la siyama irin alhamishi, Litinin, waɗannan kwanaki in a baya ka saba suka ci gaba da yin su. Ka yawaita ayyuka na azumi a cikin wannan wata, duk da kuma akwai bayanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in watan ya kai tsakiya, to wanda ho bai saba yin nafila ba, ba a so ya kirkiri kuma wata nafila ta daban. Kenan ala ai, amma an ka saba kana Litinin, alhamishi, to ko da Sha'ban ya raba tsakiya, kana da daman da zaka ci gaba da wannan aiki. Kenan wannan shine abu na biyu. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin Aisha, Allah ƙara yarda a gare ta, take cewa: "Ya Rasulullah, A cikin wannan wata na Sha'aban, ko kuma a cikin abin da ya shahi rayuwa, kana yin azumi, azumin da kake yi baka taɓa ɗaukan wani wata ba daga farkon shi zuwa ƙarshe, ta ce in ba watan Ramadan ba. Sannan kuma ban taɓa ga wani wata da kake yawaita azumi a cikin shi ba sama da watan Sha'aban. Wani wata ne? Shine wannan watan da muke ciki. Kenan daga cikin ayyukan da ake buƙata mu yawaita yin azumi a cikin wannan wata. Aiki na uku, mutum ya yi ƙoƙarin kiyaye salloli guda biyar. Sallah guda biyar yinsa akan lokaci. Sallah guda biyar kiyaye kabbaral harama tare da liman. A lokacin da liman ya ce Allahu akbar, to kana bayan shi. Wanda wannan kuma akwai garanti na mutumin da ya kwana 40 yana wanda sallah kabbaral harama tare da liman, alƙawali gare ka akan cewa kana da gida a cikin gidan aljanna. Kabbarar harama lokacin da liman ya ce Allahu akbar, asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, wata guda da kwana 10 kadai, yau shekara ka nawa? Amma sai ka samu a cikin al'umma a ce wanda ya kwana 40 nan nema ne za a samu tabbas, amma dai mafi yawancin mutane sun kwanta dama. Allah taimake mu da aikatawa. Da haka abin da ya shahi samun kabbara ta harama, wannan iya daga cikin ayyuka na alheri da ya kamata mutum ya dora kanshi a tun a yanzu kahin ma Ramadan yake zawwa. Sannan da yawaita ayyukan suke na nafila, sannan kuma da yawaita qiyamul layl gurgurun hali, jikinka ya samu training tun kahin lokacin Ramadan zai shigo. Abu na huɗu shine karanta Alqur'ani mai girma. Kaga wannan wata Sha'ban ana mishi taken cewa shaharul qurra, watan makaranta. Da haka ana son mutum ya yawaita karanta Qur'ani a cikin wannan wata. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Anas ibn Malik, yake cewa yana wasafta halin musulmai na harko, ya ce ya kasance musulmai na harko a lokacin da watan Sha'ban ya shigo suna kihuwa akan Alƙur'ani mai girma, suna karanta Ƙur'ani dare da rana. Ɗaya daga cikin magabata ana kira shi da suna Salama ibn Kuhail yake cewa watan Sha'ban, ya ce ai wata ne wanda yake na makaranta Alƙur'ani. Amr ibn Qais yake cewa shi idan watan Sha'aban ya shigo, wasu ayyuka ma duka dakatar da su da yake, ya shiga abin da ya shahi shagaltuwa da karanta Alkur'ani mai girma kawai. Da haka iya daga cikin aikin da ya kamata mu ba muhimmanci a wannan lokaci, shagalta da karanta Alkur'ani mai girma. Aiki na biyar, sadar da zumunta, sannan kuma da ƙoƙarin sulhu tsakanin mutane. Duk abin da wanda ka san zumuntanka ne Allah ya haɗa ku, wajibi ne ka sadar da wannan zumunta. Kar ka yi watsi da 'yan uwanka. A ce wani ba ruwan shi da kowa, baya kiran kowa, in kuka kira shi ma baya daga, barantana ya doki jiki ya kai ziyara ya ziyarce ku. Ka zama to kana sadar da zumunta, saboda sadar da zumunta iya daga cikin rishin sadar da ita yana lalata aiki. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin sulhu tsakanin mutane, wane da wane ba a ga maciji, ba a fahimtar juna. Idan Allah ya baka daman da za ka iya yin sulhu tsakaninsu, to ka sulhunta tsakaninsu a cikin wannan lokaci. Kaga saboda ana tunkarar lokaci mai tsada, kar ya zamanto suna wannan gabar, la'alla aje a yi Ramadan in gaba ɗaya sun yi azumin kuma bai je zuwa ga Allah subhanahu wataala ba, saboda gabar da ta wuce kwana 3, to ayyukan kuma za a ratayar da su har sai lokacin da kuka sulhunta tsakaninku. Allah kiyaye. Da haka iya daga cikin kenan abin da yake ya kamata mu kula da shi a cikin wannan wata, tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wa tubu ila Allah jami'an, ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah. Ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Ka tuba duk abin da kai na ba daidai ba, ka daga hannu ka roki Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya yi maka. Maganganunka ne, ayyukan gaban, abin da ya sha zuciyarka ce, ka nagartu, ka zamanto mutum tsabtataccen mutum wanda zai huskanci Allah subhanahu wataala. Kuma ga lokacin huskantar Ubangiji yana tunkara mu, shine watan Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allah yabsutu yadahu bil layl, Allah yana shunhuda hannun shi da daddare, liyatuba musii'ul layl, saboda wanda yayi laihi daddare ya tuba. Allah yana shunhuda hannayen shi saboda wanda yayi laihi ya zo in karɓe shi. Banda wannan hadisi na daban, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan kaso na ƙarshe sai saura na cikin dare, Ubangiji yana sabkowa saman duniya, sabkowa da ta dace da girman Allah. Allah yana tambaya ina mai buƙata, ina mai matsala, ina wanda yake so a bashi, ina wanda abu kaza ya dame. Duk wanda yake da damuwa ya tashi a wani lokaci haɗi ma Allah. Da haka tuba iya daga cikin mafi girman abin da ya kamata mutum musulmi ya kula da shi, saboda ayyuka na ɓanna muna yin su, mu za mu faɗi a bakin mu, za mu aikata da gaban mu, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Amma idan mutum ya zama to yana tuba, to da izinin Allah akwai alheri tare da wannan bawa. Haka Allah yake amsan tuban bayi a lokacin yini. Waɗannan ayyuka da sauran ayyuka su ne abin da ya kamata mu ba su kulawa a cikin wannan wata da muke ciki, wata wanda yake na Sha'aban, wanda daga shi kuma sai abin da ya shahi wata wanda yake na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم أصلحنا وأصلح ذريتنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.